Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yi da na sani ko nadamar cire tallafin man fetur da ya ayyana a ranar shan rantsuwarsa ta kama aiki a matsayin shugaban Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi watsi da ragin man fetur da aka samu a baya-bayan nan. Zazzaɓin Lassa ya hallaka sama da mutum 150 a Najeriya cikin shekarar 2024. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane 14 a wani farmaki da suka kai a jihar Filato. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Talata 22 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yi da na sani ba kan cire tallafin man fetur da ya yi ba yayin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin ganawa da 'yan jarida wanda shine karo na farko inda ya yi wa 'yan Najeriya bayani dangane da ayyukan da gwamnatinsa ta sa a gaba. An yi ganawar ne a daren jiya da misalin ƙarfe 9 na dare. Dangane da batun cire tallafin man fetur da shugaban ya yi, ya ce bai yi da na sani ba dangane da batun cire tallafin man fetur wanda ya ayyana jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Najeriya. A cewarsa ba za a zuba idanu Najeriya na amfanar da ƙasashen maƙwabta ba yayin da take ƙara shiga wani mawuyacin hali. Ya ce cire tallafin man fetur da aka yi ya dawo gasa, wato ya sanya ya zama gasa a ɓangaren mai, wanda hakan zai sa farashin man fetur ya sauka ƙasa warwas zuwa nan gaba. A cewarsa baya goyon bayan tsayar da farashi guda, amma zai yi iya ƙoƙarinsa domin ganin kasuwa ta yi halinta. Tinubu ya ce nan gaba kaɗan za a ga alfanun cire tallafin da aka yi, domin hakan zai sa farashin man ya dawo ƙasa warwas. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce mutane 190 zazzaɓin Lassa ya hallaka a Najeriya cikin shekarar 2024. Babban daraktan hukumar Dr. Jide Idris ne ya bayyana haka a jiya Litinin a Abuja. Ya ce cutar ta kama mutane 1,154 a sassan ƙasar cikin shekarar da muke ban kwana da ita. Sannan sun samu rahoton mutane 9,494 da ake zargi cutar ta harbe su. Sai dai an tabbatar da mutuwar mutane 190 bayan tabbatar da cewar mutane 1,154 sun kamu. Sannan ya lissafa jihohi shida da lamarin ya fi shafa. Daga ciki akwai Bauchi, Edo, Ondo da Taraba, sai Benue da Ebonyi. Haka kuma akwai wasu ƙananan hukumomi guda 10 wato waɗanda suke da kaso 50 na waɗanda lamarin ya shafa. Daga ciki akwai Owo, wato Etsako ta Arewa, Esan ta Arewa, Kirfi, Ardo Kola, Toro, Ose, Akure ta Kudu da Jalingo sai Ida. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da matafiya a jihar Ekiti. An yi garkuwa da mutanen bayan da aka buɗe wa motar wuta a Emure Ile da ke ƙaramar hukumar Emure a jihar. Lamarin ya faru a daren Lahadi kuma aka yi garkuwa da direban motar da fasinjojin ciki.
'Yan bindigan sun tuntuɓi iyalan direban yayin da suka nemi a basu kuɗin fansa naira miliyan 30. Wani da lamarin ya shafa ya ce 'yan bindigan sun tafi sun bar ƙananan yara a cikin motar, wanda kukansu ya ja hankalin mutane domin sanin abin da ke faruwa. Zuwa yanzu dai jami'an 'yan sanda a jihar ba su ce komai a dangane da lamarin ba. A yanzu haka ƙarfe 12:21 na rana agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, labaran kuma kuke sauraro da kallo kai tsaye a daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Muna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da ma shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12:24 na rana. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci da a sake saukar da farashin man fetur a ƙasar daga naira 935 kan kowace lita. Idan za a iya tunawa dai, ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN ce ta ce za a fara siyar da kowace litar mai kan naira 935 daga jiya Litinin a ko'ina a faɗin Najeriya. Sai dai ƙungiyar ƙwadago bata nuna gamsuwa da ragin da aka yi ba, wanda ta sake buƙatar sake yin wani ragin akan farashin man zuwa ƙasa. Da yake zantawa da jaridar Punch, guda cikin jigajigan ƙungiyar NLC Chris Onyela ya yi watsi da ragin da aka samu na baya-bayan nan wanda matatar mai ta Dangote da kamfanin NNPCL suka yi. A cewarsa, farashin man a yanzu ba zai yi tasiri kan tsadar kayayyaki da ake fuskanta a ƙasar ba. Chris Onyela ya ce akwai buƙatar a san nawa kamfanin NNPC ke tace kowace litar mai kafin sanar da farashinsa ko ragin da aka yi. Sannan ya buƙaci da sake saukar da farashinsa yadda zai taɓa kowane ɓangare na amfanin yau da kullum. Rundunar 'yan sanda da ke babban birnin tarayya Abuja ta baza jami'anta 3,180 domin sa ido yayin bukukuwan zagayowar sabuwar shekara da Kirsimeti. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda Abuja Josephine Adeh ta fitar a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar, wato 'yan sanda na Abuja.
Ta ce an aike da jami'an wuraren ibada daban-daban domin tabbatar da tsaron rayuka da lafiya da dukiyoyin al'umma. Sannan akwai wasu da aka aike da su wurare na taruwar jama'a domin tabbatar da cewar ba a samu matsala ko rashin tsaro ba. Haka kuma akwai wasu da za su yi aikin sintiri da kai kawo domin ganin zaman lafiya ya ci gaba da wanzuwa a Abuja. Rundunar ta ce za ta haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin ganin an ci gaba da tabbatar da tsaro a Abuja. Aƙalla mutane 14 ne suka rasa rayukansu yayin da wani guda ya jikkata sakamakon wani hari da aka kai a jihar Filato. An kai harin ne yankin Gidan Ado da ke ƙaramar hukumar Riyom a daren jiya Litinin. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar ci gaban Irigwe, Sam Ujugo, ya tabbatarwa da manema labarai haka. Ya ce sun sanarwa da jami'an tsaron Operation Safe Haven dangane da lamarin. An kai harin ne kwana biyu bayan da 'yan sanda suka baza jami'ansu a ƙananan hukumomi biyar na jihar gabanin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Sai dai jami'an tsaro ba su ce komai dangane da lamarin ba zuwa wannan lokaci.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.